Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya daidai inda Anwar ya tattaki zuwa bakin ƙofarsa zai buɗe, Maryam ta sake shan gabansa. Wallahi gobe sai na gaya wasu Daddy abin da kake yi wa yarinyar nan, haba, kamar ba jininka ba. Ya ce, Allah ko? Yaya Anwar, na fahimci kana son manna min hauka ne. To Allah sai na faɗa musu, sai dai kai duk yadda za ka yi. A cikin kuma littafin nan ne na Zuma da Maɗaci wanda Bilkisu H. Muhammad ta wallafa, yanzu kuma shirin zai ɗora. Ko da gari ya waye akan rigimar suka tashi. Kama hanya ta yi za ta don sanarwa da su Daddy. Tsak ya kinkime ta yi bedroom ɗinsa da ita, yana son yaudarar ta. Fir ta ƙi amincewa, ƙarshe ya fushi ya ƙyale ta. Haka suka dinga takun saƙa har girkin ta ya fita, amma Maryam ta ƙi bari ya raɓe ta. Tunda bai sauke nauyin Amal ba. Ya tattara su ya watsar gaba ɗaya, ƙarshe ma sai ya ƙirƙiri tafiya. A can Kano kuwa sai da aka haɗa wa Abbas da rubutun dangana. Alhaji Ishaq da kansa ya tattaki zuwa gidan su Mimi inda ya nema wa Abbas aurenta. Ba a ɗauki wani lokaci mai tsayi ba aka ɗaura aure haɗi da biki, tare da tarewa a gidansa. An haɗa 'yan duniya biyu, zamansu ya zamo babu wanda ke ragawa ɗan uwansa. Abbas na yi mata rashin mutunci, ita ma tana yi masa wanda ya fi nasa. Gidan kullum cikin hayaniya. Da kuwa suke tamkar waɗanda suke zaman daduro. Tabbas yanzu ne ya tabbatar da yayi rashin da ba zai taɓa maidawa ba. Nur kam gaba ɗaya gidan ya yi mata zafi saboda yanzu gida babu dala sai abin da ba a rasa ba. Kullum addu'ar ta kada ɗan da ke cikinta ya zo da rai. Sai dai ina ta makaro don yau ta sunkuto ‘yarta mace. Sai dai ga dukkan alamu ‘yar nakasasshiya ce don babu wasu ɓangare daga halittunta. Yanzu kuma burinta Ubangiji ya gaggauta ka mata mijin aure, kowane iri ne za ta aura. Ko da a ce tsoho ne, burinta dai a ɗauke ta daga unguwar. Tabbas ta yadda abin kunya ba shi da rana. Yau ta aikata abu shekara ɗaya, amma jama'ar gari sun kasa mancewa, har yau ba ta da damar fita ko da ƙofar gida ne. Domin tana fita za a fara mata waƙa. Haka abin yake, abin da ya sa ka dariya wata rana shi zai sa ka kuka. Yau ga rayuwa yadda ta tausaya wa Nur 'yar ƙwalisa, sai ma ka ga yadda ta tsofe kai ka ce Hajiya Fati ba ta haife ta ba. Wata 3 kenan da komenta, sai dai bata sauya zani ba. Ko da yake shi kansa ya koma jin tausayinta, ya rasa abin da ya sa yake mata haka. Duk da kuwa yanzu ya tabbatar da soyayyar ta gare shi. Yana cikin ɗaki ya jiyo hirarta da Maryam. Yaya Maryam, ki yi haƙuri, kin san halin Daddy, idan kika faɗi zai ɓata masa rai. Kuma ma ba haka ba, zai iya cewa da shi idan baya so na zai raba auren. Ni kuma bana son rabuwa da shi, wallahi ganinsa da nake yi kaɗai zai dinga ɗebe min kewa. Ba lallai sai mun keɓe da ni da shi ba, ki yi haƙuri ki bar zancen kin ji. Gaba ɗaya ta rufe ta da faɗa. Ke kan baki da zuciya wallahi, to ni sai na faɗi, idan ya so ya yi duk yadda zai yi. Ba zan jure ganin ki cikin wannan ƙasƙancin ba, ba zan iya ba. Haba yaya Maryam, kada ki min haka, wallahi ban sa abin a raina ba, kada ki sa a ɓata masa rai don girman Allah. Takaici ne ya sa Maryam barin gurin. Ƙarfe 3 na dare ya dinga jin shashshekarta, ya fito a ɗaki ya dinga zarya yana son shiga gurinta. Zuciyarsa ta dinga tuno masa da abubuwan da suka faru a baya, ya jingina da bango ya rintsa ido yana maimaita inna lillahi. A hankali zuciyarsa ta samu natsuwa, ya matsa a jikin bango ya nufi ƙofar ɗakinta, ya turo ƙofar ta buɗe ya shiga. Zaune take a kan darduma, da sauri ta miƙe ta matsa can jikin bango. Tsoro na kike ji? Amal, dawo ki zauna, zan yi magana da ki. Ta ƙaraso a ɗarare ta yadda ya umarce ta. Ya ɗan yi shiru zuwa wani lokaci ya numfasa, yayin da gabansa ya shiga bugun uku uku, yana tsoron furta abin da ke zuciyar shi wanda yake son furtawa. Bai san ansar da za ta maida masa ba. Ina son mu ka ƙarshen wannan auren zumuncin da aka daɗe ana yi a cikin wannan zuri'ar. Ba na son ki min ƙarya, na zauna da ki. Na san ƙarya baya cikin ɗabi'unki. Zan taimake ki ki samu abin da kike so, na yi alƙawarin haka. Ya ɗan yi shiru yayin da gaban nasa ke tsananta bugawa, ya numfasa. Na ce zan taimake ki, kin amince na sanya Daddy ya maida aurenku da Abbas?
Kallonsa take ido waje, Abbas ko sunansa ba ta san ji. Da sauri ta kaɗa kai ta soma magana cikin sanyayyen murya. Tun tasowa ta kaka ta ɗora ni akan son ɓoyayyen masoyi. Rashin bayyana kansa ne ya sanya na juya soyayya ta ga Abbas. Yanzu na daɗe da fahimtar waye ɓoyayyen masoyi, wanda shi ne kaɗai ya fi kowa sanin ciwona da mahimmanci na. Shi ne wanda baya ƙyamata, ya so ni tun kafin na zamo mutum. Na rantse da tsarkin mulkin Ubangiji babu ɗigon son Abbas a raina. Ɓoyayyen masoyi shine wanda nake jin cewar idan babu shi a rayuwata ba zan iya rayuwa ba. Ya saurin ɗaga mata hannu. Na fahimce ki, gaya min a ina yake. Na yi miki alƙawari zan tsaya miki har sai na tabbatar kin aure shi. Da gudu ta ƙarasa gare shi gaba ɗaya ta riƙe shi ta baya tana faman shashsheka. Ya Anwar, ina son ka, wallahi ina son ka. Na sani ban kyauta maka ba, na amince. Zan zauna da kai ko da a ce ba za ka dube ni ba. Kai ne kaɗai nake so, don Allah ka so ni, na tuba. Ya mirgino da ita ya dawo da ita a gabansa. To ya isa, yanzu yaya zaki da ɓoyayyen masoyi? Ta dinga dariya a ciki. Ɓoyayyen masoyin da gashi tare da ni shine jinin ruhina, ɗan uwana. Ya lakuce mata hanci. Amal, ke jinin jikina ce, na rasa irin san da nake miki. Daidai da rana ɗaya ban taɓa ƙinki ba. Duk abin da kuma ya faru na sani muƙaddari ne. Amal, ina son ki, ina matuƙar son ki. Gaba ɗaya suka rungume juna. Ubangiji ya sada mu da masoyanmu na gaskiya. Yau ga Amal dai shekaru 3 da aure, tana da 'yan biyunta duka maza, ga ƙanne biyu wato 'ya'yan Zainab. Ita kam Nur tana nan har yau babu wanda ya taɓa furta ko da wasa ya ce yana santa. Ga shi abin da ta haifa ya girma a nakashi. Shi ma Abbas 'ya'yansa biyu suna nan suna ci gaba da gashi. Shi auren ya ƙi rabuwa, sai dai kullum su gwabza faɗa, an jima kaɗan su daidaita, aikin kenan. To masu sauraron mu, anan muka ka ƙarshen wannan littafi na Zuma da Maɗaci wanda Bilkisu Yaji Muhammad ta wallafa. Godiya ta musamman a gare ku da kuke kasancewa da mu a ko da yaushe. Godiya ta musamman kuma ga wadda ta aiko mana da wannan littafi na Zuma da Maɗaci, wato Anti Fatima Safana. Naziru Suleiman Imam Bakori yake tace shirin a ko da yaushe. Sunana Rabi'at Kabirinka daga nan gidan rediyon Vision FM. Nake mana fatan alkhairi.